Biyu, mijin mace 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 biyu. Zakara in zai cara babu mai masa tsinke, Allah gatan kuwa mai bado mai wake, mai shirya mugunta shi ma shawara ya yi sake, wani ya shukar mai bana sai ya girbe wake. Aure babbar bauta ce in an yi a sake, wani ya barci a maraya a ƙauye ya farke, an tsinci mutum bisa kunya to sai ya warke, ko an yi kisa a kadada mutuwa sai Allah ya yi. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mata biyu, warzan namiji kai ne, namiji mai mata biyu.
Kakarmu ta faɗa min wani abu.
Wani abu kenan zan iya sani?
Ta ce a duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ce daga gidan uban wa kuke?
Daga bayan gari muke.
A ko dai daga yawon iskanci kuke. Duk abin da kuke yi a ɓoye zai fito fili ne, kuma wallahi ba za mu bari ku jawo danginmu abin magana ba.
Wallahi abin da ta gaya muku gaskiya ne. Daga bayan gari muke kewaye kawai muka je.
Za ku kama kewaye-kewaye a gari kamar wasu marasa aikin yi? Ya za ka ɗauki 'yar mutane 'yar dangi ka kama kana yawo da ita za ka ja mana magana?
To zancen yaushe in dan zubar da mutunci ne a sun gama zubar mana, sai dai kawai mu ƙoƙarin hana abu ko abun nan gaba.
Za ki shiga ciki ko sai mun zo nan mun ɓaɓɓalla ki?
Kuma ni gaskiya saboda Raɓa sun tsane ni gaskiya, ni ban san me na musu ba.
Haba Bintu, bai kamata ki dinga damun hankalinki ba, har kina kuka kamar haka. Na sha gaya miki mutanen nan ba su tsane ki ba. Ba tsana ba ce, na sha tuna miki magana akan cewa ba su tsane ki ba.
Kuma sun tsane ni mana. Me yasa duk abin da na yi sai sun ɗauke shi sun mai da shi laifi? Yanzu tsanan ta tashi daga kaina ta koma kan Ɗanjuma.
Ba tsana ba ce Bintu, suna aiwatar da abin da ya kamata su aiwatar ne a matsayinsu na ƙannan mahaifinki.
Ni fa kar wata rana su kala min abin da ban ji ba ban gani ba.
Ka gani nan? Ina da fushi. Idan na fusata ko mai ano na duka nake yi da shi. Sai in babballa ka wallahi. Saboda haka ka ga nan gidan da tunda dai babu ba kuɗinka a ciki, ba kuɗin iyayenka a ciki. To ka bar gurin nan kuma ka ƙarasa dawa nan.
Ku yi haƙuri. Ba ni da wani gida sai wannan gidan. Ban san kowa ba. Ku na sani. Ku ci gaba da haƙuri da ni.
An yi mara zuciya. Ba zuciya.
Amma da zuciyar dai ya wurga kare ya ɗauke ta.
Ai ba zai taɓa yin zuciya ba. Mutumin da tsintaccen mage ce ina take mage? Wa ma ya san ma abin ma da yau a can inda yake. An ba mota.
Kucewa ku za ka yi ko? Ya shiga wallahi, wallahi ya shiga. Ya shiga sai ka ce gidansu.
Shi komai ya zafi, maganinsa yana zamantowa haƙuri ne.
Au, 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 au. Zuwa ta same ki take kawo ƙaran wajen ki?
To bari in gaya miki wani abu. Wallahi idan hannun ke tunanin zaki kawo ƙaran mu, kin yi kuskure. Kuma wallahi tallahi in dai muna raye, na rantse da Allah, wallahi ba za ki yanda kike so ba.
Haba Rabi, ya kamata ku dinga tausasawa yarinyar nan.
Wa zaki shiga ko sai na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya?
A'a,
Sannu, ranki daɗe.
Kamar tare. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Amma dai kun yi noma.
A yaya, ai ba ta noman nan ba, mu a ƙoshe muke, mun ci abinci.
Yanzu ba kawo da Allah kuna kun yawa.
Mun ƙoshi.
Kuma ban da abin yaya. Allah na tuba, har yanzu fa akwai wannan girmamawar a tsakaninmu.
Haka ne.
Ai mu a wajenmu gaskiya kamar akwai rashin kunya ka sa hannu a kwanon mu ma mu saka.
A to akwai tare.
Ya. Wato ya akwai wasu bakin abubuwa da suke faruwa a gidan nan wanda fa an ƙi magana a kansu, kuma illa ne abin.
To. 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 Amun bayani.
Magana ce akan Bintu. Yaya, yanda muka taso a gabanka ba mu san iyayenmu ba sai kai.
Haka ne.
Kuma ka riƙe mu, ka ba mu iya tarbiyyar da zaka ba mu. Duk abin da kake so na alheri shi kake sa muke yi, ka hane mu wanda bai kamata ba, kuma muka hannu. To mu ba mu ɗauko maka magana ba yaya. Kada fa yarinyar ta ɗauko mana magana ta zo ta ɓata sunan danginmu. Tana biye wannan tsintaccen mutumin suna ta yawace yawace.
Wani yaro?
Dan Jimmai, Dan Juma.
Dan Juma.
Yawace yawace suke yi, da Dan Juma da Dan Juma duk tafiyarsu da.
To ai ni mamakin da nake yi, ita ba ta da hankali, ta biye masa a nan gasa suna yawo tare. Yaya?
Taɓeja.
Yaya, ba ma yawon ne tashin hankali ba.
Na'am.
Shi fa babban ba ma wanda ya san daga inda ya fito. Yo, wa to wa ya san inda ya fito?
Saboda Allah yanzu ya da mun magana sai a ce
Ne gaskiya lamarin.
Wato malam, wannan wani shiri ne kawai suka zo da shi na son zuciyarsu.
Kin gano kenan.
Mu farin cikinmu ne kawai ba sa ƙauna.
To, ɗan adam
Kawai a'a.
Gaskiya ne baba.
To, amma ba ka jin matsaloli da wahalhalu da ke cikin al'amarin nan?
Matuƙar ka sa albarka da kai da mama, to gaskiya bana hakun duk wani ƙalubale da zan fuskanta a kai.
Duk cewa ka san akwai dalilai da yawa wanda za sa na hana yin auren nan. To fa amma ba zan fi hana ba. Haɗuwarku da Bintu iko ne na Allah. Soyayyarku haka nan. Mu kan haɗu mu kai iko ne na Allah. Mu yi tawassuli da Allah. Ƙwarin gwiwa kawai zan ba ku.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Ni Allah.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Kuma ba zan manta abubuwan alkhairi da aka yi.
Shi fa idan fa Allah ya kaddara al'amari fa, wani ɗan adam bai sau fa ya kawo na ƙasa fa. Allah ne fa ya kaddara haɗuwar yarinyar nan da shi wani yaro.
idan barna ta faru shikenan ba ruwan mu a ciki kenan. Ko kuma anya ko ya kana so mu ci gaba da yi ma biyayya a matsayin mu na kannanka?
A'a.
Me yana?
Alƙur'an sai dai kai na buɗe kai masa biyayya.
A farraku.
Amma ni kaga akan wannan abun? Fara'u wallahi ni ka fito na fito da kai muke.
Wallahi farraku. Sai wata rana.
Ba zai yi ba.
Tashi mu tafi.
Haka?
Eh.
Kaga yaya? Kai ka tsoho. Ka tsoho.
Na gwadi?
Gida, har yanzu baka huce ba ne?
Lami kenan. Ya zama za a yi in huce bayan ban ci nasarar abin da yake gabana ba? A in kin gana huce, to mun samu nasara.
A gida, amma ka san damuwa ba ta rage komai. Ban san dalilin damuwar taka ba, amma damuwa ba ta rage komai.
Allah kin ga, da Allah saurara, saurara da Allah. Ni ba na son fitina irin taku ta Fulani. Da Allah rabu da ni. Rabu da ni. Kamar lokaci yana nema fa ya ƙure mana kuma ya zama barazana a tattare da mu, Rabi.
Ai dole ne mu tsaya mu tattara hankalinmu, mu tsaya mu nazari, mu samu mafitar abin.
To, abin da akwai ban tsoro a ciki, amma kai mai tunaninka akan wannan lamari?
Mafita kawai bata wuce a ci ni tunanin da nake, Dan Juma bai kamata a ce a cikin zuriya mu ma yake ba.
Babu shakka Dan Juma ya shiga uku, ya lalace a hannunmu, domin ba za mu taɓa bari hakan ta samu.
Dole in jure. Saboda bana jin zan jure rashin kusanci da ke koyaushe.
Ai idan baka jure kan wannan ba, to za ka jure akan cin mutunci sassa-sassa da za mu fito maka da shi. Ke? Za ki gida ko sai na jagalgala ki ana?
Je ki gida. Ki je kin ji ko? Ina fatan ka fahimci cewa ina shanye duk abin da kuke min ne ba don komai ba illa saboda mahaifin Bintu.
Kenan kana da wani abu a cikin zuciyarka wanda ba mu gane ba ko?
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin da muka mallaka shi kake hari.
Ina mamakin yadda aka kuka kwallafa rai akan dukiyar da ba ta ku ba. Har kwaɗayi yasa kuke tunanin cewa ni baƙo na zo ne in cinye wannan dukiyar.
Bari in gaya maka. Da kai ka san mutunci, ka san kara. Gidanmu Da kake zaune kake ci kake sha kake kwana hankali kwance, mu da muka zame maka abu rufin asiri, amma kake nema ka tona mana asiri ka ci mutuncin mu. To bari in gaya maka wani abu, mu da kai mu zuba, wallahi mu zuba, wallahi tallahi mu zuba.
Daga ina nake haka? Da ake ce min wannan wulaƙancin ake mun gori.
Dama ai sai na gaya miki, ban gaya miki ba.
Kai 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 Rabe. Kash, to nan ba dukan ta kake ba, kawai sangarta ta kake ba ka iya horo ba. Wannan sangarta ce. Gafara ka gani, gafara, gafara, gafara. Yaya.
Ka gama horon?
To yanzu yarinya kamar wannan, yaya kamar wannan, ba za ka yi mata magana da baki ba sai ka sa hannu.
Yarinyar nan fa yar mu ce, muna da iko a kanta, ko ba haka ba?
Ya ce kun gama yanzu horon?
Mun gama.
Kun gama, kun gama?
Eh.
Kun nake zan je gafara.
Ina?
Gafara kun nake zan.
Ba shi kuɗi.
Mijin mace biyu, mijin mace biyu.
Ya ne?
A kama ruwa insha.
Ni ma ai.
Muna ƙoƙarin.
To, ina fatan kowa da kowa ya kashe kunnensa saurare ni. Wannan gida in har an yarda cewa ni ne shugaba a nan gidan kuma ni ne mai gidan, mallaki na ne ba na wani ba. Ban yi tarayya da kowa ba, nawa ne. Ina son in tabbatar muku da su cewa duk abin da yake a gidan doka, in na sa doka dole ne ko ta wa mutum daidai ko ba ta yi daidai ba, ko ni ko ya take kawai dole mutum ya karɓa a haka, haka za a zauna.
Yaya, ka fito fili in so kake mu bar gidan nan mu tattara ina mu ina mu fita, shi kawai ka gaya mana.
A'a, a'a, ka bar shi mana ya fito fili ya mana bayani.
Ka kore mu.
Ba zance nake muku ba. To kuma daga yanzu ina so in tabbatar da kowa a gidan nan, Ɗan Juma da Bintu zan ɗaura musu aure.
Aure? Aure fa kace?
Kuma zan komai ni zan biya.
Aure?
Eh, albashirinku a nan gidan za mu zauna da su da Bintu da Ɗan Juma a nan gidan.
Au.
Alhamdulillah.
A wani ɗakin?
A ɗakinka.
Wallahi sai dai ɗakin ka.
Wallahi sai dai ɗakinka. Kai ka ji tsoho.
A to ba a nemi zaman lafiya ba.
Ka ji tsoho.
Wallahi ba a nemi zaman lafiya. Gafara. Wallahi ba, wallahi ba a nemi zaman.
Kai kai ka ji tsoho.
Wallahi ba a nemi zaman lafiya ba. Jam ijam.
Kai ka ji tsoho.
Allah ba a nemi zaman.
Mu daɗe muna mu daɗe muna ma biyayya.
Sai ku an biya mu kuɗaɗen mu.
Ina da yake kuki ba ja da baya wallahi.
Komai yana buƙatar gyara.
Mai gida, ka fase mana rubdugu.
Wallahi ƙananan shaƙiye ne. Ai kowa a zamanin sa ya shaƙiyancin. In na tahi na ko wallahi da bar su.
Na gode ba.
Ba komai Ɗan Juma. Ba komai.
Mace kamar dai lauje take, a lankwasa ta tota balle gake tamkar ya wata sandar rake. Aure halittar rabbi ce, namiji ya auri ɗiya mace. Rayuwar su kafin sun mace sayayyafa ikon rabbi ne. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu.
Duniya baka san ta ina za ta caka ba.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Ta caka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Ni da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi na.
Ko ina suka ce mai bani na yan uba ba, in a ce ni da ni ban so mara aikuwa ba. Ko ina suka ce ba su so mini juriya ba, aka ce ni da kai ba su ne.
Sun ce min jini bai zalunci na fargaba.
Ni ko na ce ke mara adalci bai ci gaba.
Soyayya rayuwa bisa daɗin rai kai sanadi. Komai ma za ka ce ra'ayin ka ni kai sanadi.
Ke na gani ba zan ce da ke a'a ba. Shagwaba ki kaman a raina na ce ban saba ba. Da ke ba kyau san zuciya, alkawar na riƙe sahiba. Ko ina za ki je gimbiya. Soyayya. Ma zan malafi na fargaba, ba ni san ɓacin ranki sahiba. Inda rai da rabo ba zan yau guje ki ba, ni da ke mutuka raba gimbiya.
Kai na gani ba zan so guje maka ba.
Ni ma ke na gani ba zan so guje miki ba.
Ni da kai nazari mun kauce wa duk haɗari.
Kyawun alkawari cikawa cikin nazari.
In na ɗauka, sake ɗauka, sake ɗauka, kai ba sake ɗauka.
Da ke ba kyau san zuciya.
Ni da kai ba kyau san zuciya.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
Duniya baka san ta ina za ta ja gaba.
Duniya baka san ta ina za ta ja gaba.
Farin ciki baka san wane zai baka ba. Baka ba.
Gaskiya burge ta zamo mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa.
Kai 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 da gani ba zan so guje maka ba.
Ni ma ke na gani ba zan so guje miki ba.
Ni da kai nazari mun kauce wa duk haɗari.
Kyawun alkawari cikawa cikin nazari.
In na ɗauka, sake ɗauka, sake ɗauka, kai ba sake ɗauka. Soyayya ta riƙe rayuwata. Zamana ni da kai ba mugunta. Babu iyana balle kai mugunta. Dare da sa'a a gurin mu gobe mugunta. Dare da sa'a a gurin mu gobe mugunta.
Allah tasliman da'imar Rasulallah.
Mita salatin da hada ga Abdullah.
Musa da sahabbai masu san aminallah.
Musa da waliyai masu san Rasulullah.
Nasa da waliyai kafa masu san Allah. Duniya baka san ta ina za ta ja gaba.
Duniya baka san ta ina za ta ja gaba.
Ta ja gaba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Baka ba.
Gaskiya burge ta zamo mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Ta ja gaba. Baka ba. Ci gaba.
Mijin mace biyu.
Mutane da yawa ba su so ba, amma Allah ya so, shi ya hukunta za mu yi auren nan. Ba mu da abin da za mu yi illa mu yi mishi godiya.
Mun yi godiya ta zuci, sai mu sake godewa ta hanyar kyautatawa juna.
Da kula da juna da riƙon amana. Sannan kuma juriya da kuma haƙurin zama da juna.
Da haka kuma za mu yi ta tafiya a hanya kyakkyawa har mu kai ga birnin asali.
Haka ne. Allah ya sa mu dace. Amma kan ba.
Za mu ba shi ba.
Mijin mace biyu, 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 mijin
Barkanku da hutawa.
Ji shi nan sai abokin gaisuwa, amma zuciyar shi ta ciki na ciki.
Yo, to kai ma kake nema wai sai ka amsa gaisuwarsa. Mu fa malam bari mu gaya maka abinda muke so mu nuna maka ka gane cewar mu ɗin nan fa ba masu ƙaunar ka ba ne. Yawwa.
Ni kuma sai nake tunanin cewa iya zaman da muka yi da ku da kuma yadda na riƙe muku 'yarku, ya kamata ku fahimci cewa ni masoyinku ne, kuma ya kamata a ce kun aminta da ni.
To wa ya gaya maka ana sauran yaban ɗan kuturu ne? Malam, ba a saurin yaban ɗan kuturu sai ya shekara cas da yatsunsa.
Shikenan, mu dama abinda muke so ka gane kenan, mu kai din ne kwata-kwata ba ma so, kuma saura ɗan ƙanƙanin lokaci mu aiwatar da wannan ƙudurin namu a kanka.
Abin ya fito fili kowa ya gani.
Allah sarki, da za ku taimaki kanku, ku daure, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah. Da kun sama wa zukatanku lafiya da salama.
Eh, kaddara ce. Dama kaddara ce, kaddara kuma ta riga fata. Ka ji mutumin na abin da yake gaya mana ko?
A'a, ai abin da ya faɗa fa gaskiya ne.
Kana ina da nufin zagin mu ka ce wani abu.
Wallahi gaskiya ne. Mu duba mu ga laifin da muka wa Allah ya haɗa mu da shi.
Eh, kaddara ce. Wallahi kaddara ce. Kai?
In ba tsautsayi ba.
Yaro ya saki wallahi.
Tsintacce kawai.
Ina za ka ga?
Wanzan zan kirawo.
Wanzan?
Eh.
Me ya faru a gidan namu?
Malam ne cuta ta tayan masa.
Ina malam yake?
Yadda Allah ya tsara ka zai faru mijin mace biyu. Ko manta ne namiji kai ne mai
Baba.
Ayuba.
mata
Ka zo?
Gan nan baba.
Danjuma, sannu da zuwa. Ga Allah sa ka zo da Danjuma. Dama ina son ga ina son mu sadaka. Ka.
Baba, ka daina wannan maganar. Za ka samu lafiya in Allah yadda. Yanzu haka ma wanzan yana hanya.
Ayyo. Ai. Sai dai haƙuri. Ni na san me nake ji a jikin nawa.
Haba malam, ka daina furta irin wannan maganar. Sannu.
Ina hannunka? Danjuma. Kana ji na? Ga Bintu nan. Na bar ku ka yi ta amana. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah da Annabi. Na baka yi ta amana, ka riƙe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Malam.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
Baba.
Malam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayo Allah, Bintu mun shiga uku. Dan Juma ya rasu.
Matsayina na babba a gidan nan, kuma ɗan uwa na jini da na goɗi. A duk abin da na ja layi a gidan nan babu wanda ya sai tsallaka shi, tunda girma ne na gaje shi a wajen babban yayanmu mai rasuwa.
Allah ya ji kansa.
Dan Juma, da kai za mu fara. Ya kamata ɗan Juma ka yi la'akari da girman dangi, ma'ana namu. Ka gane cewar mu mutane ne masu son haɗa zuri'a da wanda muka san ta inda ya fito. Ba zan tsaya ina jan dogon zance ba saboda yanayi na girma.
Ka tattara naka ina ka, Dan Juma. Duk abin da ka sani na to da mai ma ya zo. Ka bar gidan nan.
Abin da yake nufi, kai ka ga ba dan uwanmu bane, kuma ba mu san ya aka ka zo nan ba. Saboda haka za ka bar gidan nan saboda ba gidanka.